A cikin binciken da ake yi da kuma aka yi, ai an gano wasu abubuwa da su ne musabbabin abin da ya sa ciwon sankara ke kama mutum, amma ba a gane duka ba. Alal misali, akwai abin da ake kira genetics, wato ainihin kwayan halittar naka na jikinka da ka zo da shi, wanda ka gada daga iyaye da sauransu.
Daga iyaye da kakanni.
To akwai wasu wanda su sukan zo da wani gurɓantaccen wani tsari a cikin kwayan halittar nasu, wato akwai wani mutation ko wani abu makamancin haka ake kiransa. To wanda suke da wannan Canjin kwayan halittar wanda ya sha bamban da na sauran, kasan Ubangiji Allah a cikin nasa rahaman haka Ya halicci kowa, wasu yakan jarabce su da falalan lafiya, wasu kuma ya jarabce su da falalan rashin lafiya.
Canjin ƙwayan halitta. Kowa da yanayin nasa. Yanda ya halicci kowa daban. Da
Wannan Ubangiji Allah shi. To wasu sukan zo da wani dan gurbataccen wani abun nan na halittan a ciki. To wasu daga cikin ɗakin, wato genetics kenan. Amma abin da muka fi sa hankali a kai shine baya ga wannan wanda suke zuwa da wani abu, to kuma menene kai din a matsayinka kake yi wanda yake daɗa ƙara wato risk, yake daɗa ƙara yiwuwan wannan haka?
Na ɗan yiwuwan ka kamu
Alal misali, kamar abin da ake kira physical activity, wato Motsa jiki.
Motsa jiki.
Zaman da muke mu zanna a ofis, ko kuma mutum ya zanna a wuri ɗaya baya motsa jikinsa.
A zauna a falo.
A zanna a falo.
An tashi a hau gado.
A zanna a hau gado, a shiga mota, wani abun nan ma, menene sunansa, remote control, wani har ƙofar ɗakin sa sai ya danna ƙofa Ma ba ma talabijin ba, sai ya danna wuta ma, sai ya danna haka.
Tashi ya kunna talabijin ma. Sai ya danna.
Sai ka ga mutum bayi jijjiga jikinsa.
Baya jijjiga jikinsa.
To kuma yanda Ubangiji ya halicci mutum, ya halicce ka ne ka zama akwai locomotion, Kana kazar kazar, kana kaiwa da koma.
Ka dinga mai kazar-kazar. Wato wancan ne ashe ba hutu bane.
Ba hutu bane, hutun jaki da kaya ne, kana ƙara ma kanka problem ne zaman da kake.
An ɗauka.
Ɗaya kenan. Na biyu shine daga cikin abinci da ake ci, akwai wasu wanda suke zuwa da wasu toxins a ciki ko pesticide da sauransu. To wasu sukan haddasa irin wannan abin da ya shafi ciwon.
Akwai na'urorin da za su kawo ciwon.
Na'urori. Kai shi kansa ma abincin, akwai abinci da yake taimakon jikinka wurin yakan irin wannan ciwo.
Irin wannan abubuwan.
Yawwa, amma in ya kasance kana abincinka babu wasu abubuwa da suka dace, kaman ganye da su irin cereals hakan nan, wato 'ya'yan abin nan, kaman dai su da su wake da sauransu, gero wanda- Na gargajiya.
Su dawa, gero, irin wannan namu na gargajiya.
Ka koma kullum sai mai, sai kitse, sai sauransu, sai kuma wanda aka yi processing, wato wanda aka zo da su a gwangwani da sauransu.
Kayan da aka ɗora a leda. Aka gama aka ɗora a gwangwani.
To ba su da antioxidants. Wato antioxidants nan su ne suke yakan daga cikin ƙwayoyin halittarmu da suka samu dan wani ɗan tangarɗa, suke taimakon su.
Kamuwa da irin wannan cututtuka.
To a rashin wannan ɗin sai ka ga irin wannan cututtuka suna shigowa.
To, na'am.
So yana da muhimmanci mutum ya kasance yana kiyaye abincinsa ya
To ashe shi cin abincin gargajiya ma akwai ranarsa kenan.
Yana da ranansa, amma kuma sai an yi shi a yanda Ake so.
Ake so. Kar gargajiyar ta yawa.
Inda Yawa.
A dan haɗa in an kawo dawa sai a dan sa ganye.
Yawa ba A sa ganye.
Sai a ɗan ci ɗan itace.
Ganyen ya fi dawan.
To ya fi dawar.
Yawwa, ana son mutum ya ringa cin 'ya'yan itatuwa da ganye da sauransu, green leafy vegetables.
Kuma ga ganyen nan yawanci ba tsada ne da shi ba tsakanin mu kawai dai.
Ba tsada ke da shi ba. Su lansir nan, su wane ne, su tumatir, su waye, ɗanyensa hakan nan ana ci ana sha. Yawwa, to sai kuma irin kamar yadda kace su dawon da sauransu, su wannan kayan da ake zuwa da su
Na ƙasashen waje,
kitse da su nama, su wannan abubuwan Duk a rage su.
Na gwangwani.
Yawa, kuma ya kasance mutum yana motsa jiki.
Yana motsa jikinsa.
Da jikinsa.
In nan zai je anguwa ba sai ya hau a ba, sai ya taka da kafa ya je ya dawo.
Ba sai ya hau acaɓa ba. Yauwa, haka Kuma ya kasance yana yawan irin wannan abubuwa. Da kuma kamar yanzu zan baka example na wanda shine ya fi kowanne ma haɗari a cikin abubuwan da suke, shine wato shan wannan sigari.
Sa shan taba.
Shi wannan an tabbatar sigari baya ga kansa, wato na huhu.
Na huhu na.
Yana haddasa kansa na makogoro, yana da musabbabin kansa na bladder, na fitsara, da dai sauransu.
Na fitsara, na. To sigari dai masifa ce.
Wannan an tabbatar kawai cewa mai shan sigari yana cikin haɗari.
Kaga dama malamai mu ma sun yi magana akan cewa shan sigarin nan a haramun ce saboda illolin da ma take kawo jikin ɗan adam, ko da mutum bai fahimce ta a matsayin haka ba. Don duk inda ka je za a ce maka kar a sha.
Sigari ko kar a sha giya. Ina ga ana yawan maganan a kiyayi sigari, a kiyayi giya.
To ita ma giyan Ita ma giyan da tana da nata kuma link da wasu daga cikin kansosin.
Kansosin.
Eh.
So mai shan giya ma yana kai kansa da kansa.
Mai shan giya yana da haɗari sosai na kansa, ƙwarai da gaske.